بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والآقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Talata, wadda shi da yammacin 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1435, wadda kuma ya daidai da 1 ga watan 7 shekara ta 2014 miladiya. Jiya in za mu tuna mun tike a ƙarshen Suratul Luqman, wadda yau insha Allah za mu tashi a farkon Suratul Sajada kamar yadda aka yi alkawari. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya na farko na cewa, menene hukuncin mutumin da ke yawan ashar, wato miyagun zage-zage? Idan an yi masa magana sai ya ce ai shi ya riga ya saba, da haka sai dai Allah ya yafe. Wannan kuskure ne, baya daga cikin sifar mumminai yawan zage-zage. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisal mu'minu bil la'an, mumini nagari to bai mai zagi ba ne, ba mai yawan zagi da tsinuwa ba ne. Da haka baya daga cikin siffan mumminai, sifa ce ta mutanen banza ba mutanen arziki ba. Sannan kuma mu kula, zage yana zubar da mutuncin dan adam. Duk yadda kake ganin girman mutum kana kaddara shi, a ran da ya ɗebo wata ashar ɗin ya yafa, sai ka ji gaba ɗaya mutuncin shi ya zube maka, kamar shi wane a ce ya yi ashar. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan kuma ku kula, kasantuwar kalmar zage-zage mugun kalma ce, ba a yin ta sai a mugun wuri. Idan da za ka zo masallaci ka yi zagi, sai mutane sun ga laifinka sama da in ka yi zagi a kasuwa. Ina fata mun fahimci wannan. Ba a so a kawo shi wuri mai daraja, dalili saboda aikin banza ne, ya kamata musulmi ya kiyaye. Sannan abu na gaba, cewa da yake yi sai dai Allah ya yafe shi, ya riga ya saba. Abdurrahman al-Akhdari ya ce wannan fa innahu min alamati shiqa wal khizlani wa tansil basira, yana daga cikin alamun yan wuta, yana daga cikin alamun taɓaɓɓu, yana daga cikin alamun mutanen da basirarsu ta dode. Su suke cewa su zunubin da suke kai ba za su bari ba sai lokacin da Allah ya ga dama ya shirye su, ayin Allah ya so za su bari. Wannan alama ce ta yan wuta, Allah ya tsare mu. Wannan na cewa menene hukuncin kakara a musulunci? Kakara shine ka zo da wani kaya ka sayar ma wani ta hanyar karɓan kayansa mai darajar da tafi naka, ko kuma darajar da bai kai naka ba, ɗaya daga ciki ya yi ma ɗaya ciko. Shi ne a musulunci. Ina shi ne kakara ko adatan, da wannan cinki ne ya halatta. Illa iyaka ba a yin kakara dai da kayan da babu shi. Ka ce kana da gona a Tsafe cikin jihar Katsina ko jihar Sokoto, sannan kuma kana so ka yi kakara da fulotin wani a garin nan, shi bai ga gonar ba, kai ka ga fulotin, da wannan ba a yadda a yi kakara ba. Dole sai ya zama da yadan biyadin misilun bi mithli, ya zama da hannu da hannu, ka bashi ya baka da yarjejeniyan zaka cika masa ko zai cika maka. Wannan ya halatta, illa an takuna tijaratin an taradun minkum, akwai yarjejeniya a tsakaninku, ya halatta. Allah ya samu dace. Wannan na cewa menene kinaya a musulunci? Sannan shi mutum in ya sa ma ɗansa suna Mus'ab kuma yana jin nauyin, ya sa ma ɗansa suna Muhammad yana jin nauyin ya kira sunan da haka, zai iya kiran shi Mus'ab? To kinaya dai ita ce alkunya. Alkunya a jingina mutum zuwa ga ɗansa ko a jingina shi zuwa ga mahaifinsa, wannan shine alkunya. A ce Abu Huraira, Abu Sa'ad, Abu Sa'id, Abu Abdullahi, Abul Qasim, duka wannan alkunya ce. Ko Ibnu Abbas, Ibnu Abdullah, Ibnu Zubair, alkunya ce. Mun fahimci wannan.
To amma shin idan mutum ya sa ma ɗansa suna Muhammad yana jin nauyi, zai iya canzawa ya riƙa kiran shi Mus'ab? Mus'ab suna ne mustaqillun bi nafsihi, suna ne mai zaman kansa. Mun fahimci wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wasu sunaye bayan Muhammad, yana da Ahmad, yana da Mahi, yana da Hashir. Ina fata mun fahimci wannan. Yana da Jamil. Dukkaninsu sunaye ne wadda zaka iya ɗaukowa daga cikin sunansa ka kira shi da shi ba tare da kace Muhammad ɗin ba. Mun fahimci wannan? Amma Mus'ab suna ne mai zaman kansa, kamar ka ce Musa ne da Ibrahim. Aka ga Ibrahim daban, Musa daban. Da haka in Mus'ab za ka sa masa, ka sa masa Mus'ab, ka sa masa sunan sahabi ne shahidi, ɗaya daga cikin manya-manyan shahidai. Idan kuma za ka sa masa Muhammad, sa masa Muhammad kuma ka kira shi da sunansa. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Wannan na cewa mutum ne yake shan taba a cikin watan azumi, sannan duk lokacin da aka yi masa magana sai ya ce ai ba ta karya azumi. To wato wannan sai ya tuna mini wani kisa da wani bawan Allah ya bani. Gayu ne sun zo wucewa sai suka ga wani na shan taba cikin watan Ramadan, suka ɗauki gorori suka bi shi, ya sha da ƙyar. Ɗaya ya ciji yatsa ya ce wallahi da mun kama shi da ya gane Allah na da basawa. Wato wannan ya nuna kenan nigogi ma suna gane cewa shan taba dai a cikin watan Ramadan haramun ne. Ina fata mun fahimci wannan. Kuma ayi al-ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi nas. Duk abin da yake zunubi ne to zaka ji yana maka kaikai a rai, kuma baka so lokacin da zaka yi shi a ganka. Mutum ko zai sha taba a irin wannan da wuya ka samu ya fito sarari, buya zai yi. To wannan buyan ke alamtar da cewa laifi ne. Mun fahimci wannan? Da haka haramun ne kada mutum ya riƙa haka. Wannan na cewa muna da Allah mana cikakken bayani dangane da halaccin hoto. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi dangane da haramcin sa, sannan na gani kamar yadda ya rubuta a tafsirin Ibn Kasir a aya ta 57, shi ma ya yi bayani sosai akan wato yadda ake cutar da Allah da hotuna. To na farko dai cikakken bayani sai dai ka nemi Adabuz Zifaf na Sheikhul Muhaddis Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Ka nemi wannan littafi zaka samu cikakken bayani dangane da hukunce-hukuncen hoto. Amma takaitaccen bayanin da za mu bayar a nan shine hoto haramun ne alal asah, a zance mafi inganci mafi goyon bayan dalilai hoto haramun ne, sai dai in dalili ya tirsasa na larura dole a yi. Amma haka kawai a yi shi don nishadi haramun ne. Akwai hadisai masu ɗimbin yawa, shi yasa na ba da ishara a duba wannan littafin Adabuz Zifaf, tunda na ga ɗalibi ne ya ce ya leƙa Ibn Kasir, to kaga ya nuna kenan yana ɗan leƙe-leƙen littattafai. Ya leƙa Adabuz Zifaf zai ga dalilai da hujjoji na haramcin hoto. Akwai wanda suke ba da fatawan halaccin shi, to amma gaskiya waɗanda suka haramta sun fi su ƙarfin dalili, sai dai inda larura, in larura ce ta sababta to wannan kuma mutum na iya yi. Sannan maganar da ya ce Ibn Kasir a ƙarƙashin aya ta 55 cikin suratul Ahzab shine faɗin Allah ta'ala innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. A ƙarƙashin wannan tafsiri Ibn Kasir ya kawo hadisin cutar da Allah, amma bai jingina shi zuwa ga hoto ba. Hadisi ne da ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah da kansa yana cewa yu'zini ibnu adam, dan wato dan adam yana cutar da ni, yasubbu dahar wa ana daharu uqallibu laylahu wa naharahu. Yace dan adam na cutar da ni, sai ya riƙa zagin zamani, yana cewa zamanin nan bai da albarka, alhali ni ne zamanin, ni nake juya dare da yini. Bai kawo maganar hoto ba ciki. Allah ya samu dace. Akwai tambayoyi guda uku da muka amsa a baya, wadda rabin tambayar muka amsa ba mu amsa ƙarshen shi ba. Sai bayan na koma nake ta tunani, sai nake tuna cewa ya lalle ban amsa shi duka ba. Tambaya ta farko, wani wanda ya tambaya dangane da istimna'i, mutum ya yi wasa da gabansa har ya fitar da mani. A ƙarshen tambayan ya ce menene hukuncin azuminsa, sannan kuma kafara zai yi ko ramawa.
Na farko, mutumin da ya istimna'i da rana cikin watan Ramadan, azumin shi ya lalace. Sannan abin da ke kansa abubuwa guda biyu ne. Abu na farko, ya tuba, domin yin istimna'in haramun ne, ya saba ma Allah a cikin watan Ramadan. Sannan abu na biyu, ya rama wannan azumin guda ɗaya, babu kafara a kansa. Akwai bambanci tsakanin wanda ya istimna'i da wanda ya sadu da iyalinsa cikin watan Ramadan. Shi ba kafara ba ne shi mai istimna'i, shi rama wannan azumin zai yi, sannan kuma ya jaddada tubansa ga Allah saboda ya saba ma Allah. Allah ya shirya da mu. Akwai wata tambayar ma har ila yau da aka yi dangane da Luqman Al-Hakim. A ƙarshen tambayan yana cewa annabawa kamar su Annabi Musa ai sun yi kiwo, sun yi abubuwa da makamantansu. Wannan shubuha ce take ƙoƙarin shiga kwakwalwarsa. Kiwo sana'a ce, ba bauta bace ba. Idan an ce wani bawa ne, to me shi na iya kai shi kasuwa ya sayar kamar yadda zai sai da tinkiyarsa. Me shi na iya ɗaukarsa ya ba da shi kyauta kamar yadda zai yi kyautar rigarsa ko motarsa. Shi bawa ana gadansa. Idan da mahaifi zai mutu ya bar muku bayi, to cikin kayan gado yadda za ku raba gonaki da tumaki da awaki da shanu da gidaje da suturu, to haka za ku raba bayan su ma gado ne. Amma wanda ka sa shi kwadago, ‘ya'yanka za su gaje shi? Ba za su gaje shi. Annabi Musa ya yi kwadago, ya yi aikin kiwo. Mun karanta a baya, Suratul Qasas ta hakaito mana wannan. Ya abatista ajirhu inna khaira man ista'jarta alqawiyul amin. Kuma ya yadda da wannan ijarar da aka yi a tsakanin su da shi, dan ya gaya masa wallahu ala ma naqulu wakil. Kuma Allah ya ce falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi. Ashe yayi aikin. Wannan kwadago ne na wani lokaci, zaka biya ne akan kaza. Wannan annabawa sun yi saboda sana'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Dawud ya kasance yana ci ne da aikin da yayi da hannunsa, dan Allah ya sanar da shi kera sulke, wa allamnahu sun'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum. Wannan ya bashi daman yana yin sana'ar yana kuma sayarwa. A ni'mal sabighatin wa qaddir fi saddi wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Dan haka Annabi Dawud yana sana'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ba ci ma zaune ba ne ba, yayi kiwo a lokacin kafin a bashi annabta, sannan yayi safarar kasuwanci ta ƙasa da ƙasa, sannan ya dawo gida kuma ya ci gaba da harkokinsa na yau da kullum. Wannan na nuna cewa annabawa sukan yi sana'a don tsare mutuncinsu, kuma sana'an nan ko da za su yi kwadago ne a ƙarƙashin wani wanda bai kai su daraja ba a gurin Allah, ba annabi ba ne ba, amma sai ya ba wa annabi tumakiyansa ya ce ya je ya kiwo. Idan ya je ya kiwata ya dawo, shi kuma sai ya biya shi. Kuma wannan Allah ya yi haka ne don ya nuna ma ɗan adam duk abin da ka samu a duniya, in dai baka samu imani ba, to baka samu daraja ta koli ba. Allah ya sa mu dace. Sannan akwai wata tambayan da wani shi ma yayi dangane da wata da ya aurar da mahaifinta ya aurar da ita, daga baya ya kashe auren kuma ya aura mata wani wanda ba ta so. Ya tambaya yaya hukuncin wannan auren da aka aura mata na biyu. Aure yayi in dai da izinin mahaifin ne, sai dai in za a warware daga baya kuma a warware dalilai da shari'a ta yadda. Sannan wannan na cewa ni ne nake karatu a wani gari mai nisa wadda in na tafi nakan kai wata 4 a garin kafin na dawo gida. Shin zan iya yin kasaru a can koko ta faɗi? Za ka iya yin kasaru ko da ya fi wannan watanni 4 ma, ko wata 6 ne. Na'am. Wannan ya ce ina da shekaru 27 kuma ina da matuƙar son in ga na yi aure, sai dai matsalar shine bani da kaciya, wato bai ba a masa shayi ba. Shin zan iya yin aure ba tare da hakan ba? Za ka iya yin aure, amma ko yanzu za ka iya zuwa asibiti a je a maka shayi, domin yana ɗaya daga cikin hanyoyi na kiwon lafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da musulmi. Idan ba a maka ba lokacin da kake yaro da girman ka, zaka iya zuwa asibiti sai a maka. Alhamdulillah, yanzu an samu ci gaba, za a iya maka alluran ma kashe zafi, ba za ka san ma an gama ba. Ka yi jinyanka. In kana jin kunyan ka je garin ku ne a yi haka, to ka yi tafiya, sai ka tafi Kano, babu bakanan da ya san ka. Da ka je wani asibiti private ka biya kuɗi a maka, ka yi jinya, bayan ka tashi in ka gama ka dawo, ba shi kenan ba. Allah ya sa mu dace. Wannan na cewa dan Allah yana roƙon addu'a ne zuwa ga sauran ƴan uwa musulmi. Yayi applying din aikin soja na Air Force, suna nan suna jiran daku. Muna fata Allah ya baku nasara.
Allah kuma ya ba ku rinjaye. Sannan muna kira a ƙarƙashin wannan tambayar ga sanatocinmu da gwamnatocin jihohin arewa baki ɗaya da su sa idanu akan tsarin da aka ɗauko na ɗaukan soja da ɗan sanda a ƙasar nan a yanzu, musamman a bana. Ba mu yadda da wannan tsarin ba, zai cutar da mu. Cewa ɗalibi ba zai zama ya samu daman a ɗauke shi a aikin soja ba sai an samu wani lieutenant colonel na soja mai kaki, ba wanda ya ritaya ba, ya sa masa hannu ya amince da shi, kuma ya sa hotonsa cewa ga shi, shi ma ga passport ɗin shi. Sannan a kira shi a tsoratar da shi, a gaya masa cewa in wani abu ya faru da wannan yaron, kai ne za a kama. Wannan ya sa mutumin da da ke iya bugan ƙirji ya sa ma yara 10 hannu daga cikin musulmi, yanzu da kyar ya iya sa ma ɗaya, ɗayan ma sai dangin shi, dangin shi ma na kud da kud wanda yake da shaida a kansu. Ya zama wajibi na farko kenan mu taya su addu'a, Ubangiji ta'ala ya ba su sabati. Sannan ku sani babu wani wanda ya isa cutar da wani in ba Allah ba. Walam annan nasa law ijtama'u ala an yadurruka lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Abdullahi bin Abbas, in duk duniya za su haɗu akan su cutar da kai, su taron dangi gaba ɗaya akan ka, taron dangi su ba zai amfana masu komai ba, kuma ba za ka cutu ba sai da abin da dama Allah ya kaddara za ka cutu. Da haka waɗanda suke cikin wannan aiki su tsaya. Da yawa sun fara fargaba, suna tunanin cewa za su janye, za su janye, za su janye. In kun janye, kun cutar da musulunci da musulmi. Da haka ku daure ku tsaya a haka, ɗayan biyu ya faru, imman nasaru wa imma shahada, ko ku yi nasara ko shahada. Amma kada mu kuskura kowa a inda yake wai ya ce zai janye saboda tsanani ya yi tsanani. Wallahi ba kai lokacin ba. Da haka ku tsaya, muna muku addu'a Allah ya ba ku sabati, Allah ya taimake mu, Allah ya sa waɗanda aka yi domin su sun ji. Bismillah, za mu tashi a farkon suratul sajada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم، لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Suratu sajada sura ce makkiya. Malaman tafsiri suna cewa sai dai wasu daga cikin ayoyi kamar guda uku ko kamar guda biyar. Haka Abdullahi bin Abbasin da Kalbi da kuma Muqatil bin Hayyan suka ce. Ayoyi guda uku daga faɗin Allah ta'ala afa man kana mu'minan kaman kana fasika la yastawun zuwa ayoyin ukun gaba. Wadda suka ce ayoyi biyar suka ce daga afa man kana mu'minan kaman kana fasika zuwa ayoyi biyar gaba. Sannan wannan sura tana daga cikin surori da ke da falala. Ya inganta cikin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan karanta suratu sajada da suratul insan, wato hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Yakan karanta waɗannan surori guda biyu a sallarsa ta asubahin ranar Juma'a. Dole da aka ce yau Juma'a, to wannan sallar asubahin raka'ar farko suratul sajada Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantawa. A raka'a ta biyu sai ya karanta suratul insan. Wannan sunna ce daga cikin sunnonin da limamai ya kamata su ɗauka, su koya, kuma su shiga su riƙa aiwatar wa mutane a aikace. Kar ya zama an bi ka ranar Juma'a ka karanta wa mutane wa tariq was sama'i wa tariq koko wa shamsi wa duhaha. Ba wai dan bai yi ba, to amma ga wata sunna can ka bari, da ka yi da an samu lada gwaggwaba wadda baka yi ba kuma yanzu ba a samu ba. Ina fata mun fahimci wannan. Suratu sajada kenan. Sannan Jabir dan Abdullahi, kamar yadda Imamu Darimi ya ruwaito cikin sunan nashi, Yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin bacci kullum idan ya kwanta har sai ya karanta suratul sajada da suratul mulk, wato tabarakallazi biyadihi mulk. Wannan al'adar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, bai yin bacci sai ya karanta waɗannan surori. Da haka sunna ce da ya kamata al'umma su ma su siffanta da shi. Sura ce ta 32 daga cikin jerin surorin Alkur'ani in ka faro daga farko. Sannan tana da ayoyi 30, a wata ruwayan tana da ayoyi 29. Ubangiji ta'ala ya ce Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim. Waɗannan harufa guda uku Allah kaɗai ya san me yake nufi da su. Tanzilul kitabi la raiba fi. Saukan wannan littafi da Allah madaukakin sarki ke saukarwa, la raiba fihi, babu shakku babu kokkonto a cikin sa, min rabbil alamina, daga Allah ubangijin talikai yake. Kai daga ganin Alqur'ani ka san daga Allah yake, yafi ƙarfin maganar dan adam. Am yaqulu naftara. Ubangiji ta'ala ya ce ba komai kafirai ke faɗi ba. Lafazin am wato bi ma'ana bal ne, tuqaddiru bi bal, akan kaddara ta da bal, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya kawo cikin suratul anbiya da bal din, ya ce bal qalu adghasu ahlamin bal iftarahu bal huwa sha'ir. To nan ya ce am yaqulu naftara, ba komai kafirai ke gaya wa Annabi ba face cewa suke wai ya kirkiri Alqur'ani ne min indi nafsi, daga kansa shi ya kiro, amma ba Allah ne ya aiko shi ba. Allah ya ce bal huwal haqqu min rabbik. Abun ba haka yake ba, Qur'ani gaskiya ne min rabbika, daga Ubangijinka. Allah ya baka shi litunzira qauman, dan kai gargade ga mutanen da ma atahum min nadhirin min qablik, ba su samu wani mai gargade da ya musu gargade ba min qablika, gabanin zuwanka, la'allahum yahtadun, mai yiwuwa idan ka yi musu gargaɗin su shiryu. Imamu Qatada rahimahullah yake cewa al'ummar da ake nufi a nan, wato waɗanda ba a turo musu annabi ba, su ne Ƙureshawa. Ya ce kanu ummatan ummiya, sun kasance al'umma ce da ba su da littafi, ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Lam ya'tihim nadhirun min qabli Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, babu wani mai gargaɗi da ya taba zuwa musu kafin zuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waɗannan ayoyi idan muka kalle su da kyau, wato suna kamanceceniya da sauran ayoyin da muka wuto a baya. Misali, in ka ɗauki tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin, yayi kama da wata aya daga cikin ayoyin suratul baqara. Ubangiji ta'ala na maimaita haka ne dan ka daɗa fahimtar cewa lalle fa littafin nan saukakke ne daga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ya kirkiro shi ba. Kafirai sun gaya masa cewa shi ya kirkiro, kuma ba wannan kadai ma suka gaya masa. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ya hakaita mana cikin suratul Furqan, wa qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa a'anahu alaihi qaumun akharu. Cewa suke wai wannan Qur'anin kire ne ya kirkiro shi da kansa, wasu mutane wadda su ma suke tare da shi suka taimaka masa har ya samo Qur'ani. Allah ya ce a faqad ja'u zulman wa zura, wannan ƙarya suka yi wa manzon Allah. Ba su haƙura ba, suka ce asatirul awwalina iktatabaha. To tatsuniyoyin mutanen da da ya je ya koya ya kwafa daga wasu littattafan. Fahiya tumla alaihi bukratan wa asila, ana karanta masa yana haddacewa safiya da maraice. Allah ya ce anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard, masanin gaibi a sararin samaniya, masanin gaibi a ƙasa, shi ya saukar da ita. Innahu kana ghafurar rahim. Sannan ba su haƙura ba, suka ce mali hazar rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Me yasa wannan annabin yana cin abinci kuma yana shiga kasuwanni? In annabi ne, laula unzila ilaihi malakun, me yasa ba a saukar masa da wani mala'ika ba, bodyguard, fa yakunu ma'ahu nadhira, ya kasance kud da kud kullum tare da shi? Aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha, ko ya zamana ya samu wata katafariyar gona daga Allah kawai, sai dai ya je ya ɗiba ya ci, amma ba sai ya je kasuwa ba. Ya zai annabi kuma Allah na son shi ya bashi ya je kasuwa? Haka suka yi ta faɗi, suka yi ta faɗi, suka yi ta faɗi. Allah ya ce unzur kaifa darabu lakal amsala fadallu fala yastati'una sabila. Sun ce kai kaza, sun ce kai kaza, sun ce kai kaza, kamar yadda suka faɗa can, bal qalu adghasu ahlamin bal iftarahu bal huwa sha'ir falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalu. Haka suka riga gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To nan sai Allah ya ɗauki lafazin iftira, lafazin kage da suke jinginawa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai Allah ya ce haka suke cewa, ba komai suke cewa ba face wai ya kirkiro shi ne. To ba haka ba ne ba.
Alhaqqu ne min rabbik, gaskiya ne alqur'ani daga Ubangijinka, litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Aya ta gaba tace me?
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش، ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع، أفلا تتذكرون؟ يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة، في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Allahu allazi khalaqa as-samawati wal ard. Allah Ubangiji shine allazi khalaqa as-samawati, wanda ya halicci sammai, wal arda da ƙasa, wa ma bainahuma da kuma abin da ke tsakankanin su na halittu da sarari, fi sittati ayyamin. Ubangiji ta'ala yayi wannan halittar ne cikin kwanaki 6. Sun mastawa ala al'arshi, sannan ya daidaita akan al'arshinsa. Allah ya ce malakum min dunihi min waliyyin, ba ku da wani majibinci koma bayansa subhanahu wa ta'ala, wala shafi, sannan ba ku da wanda zai cece ku in ba Allah ba. Afala tatazakkarun, shin ba za ku wa'astu ku yi tunani ba? Yudabbiru al-amra minas sama, Ubangiji ta'ala shike juya al'amura daga sama zuwa ilal ardi, zuwa ƙasa, summa ya'ruju ilaihi, sannan kuma mala'ika ya sake hawa zuwa ga Allah, fi yaumin, a cikin yini guda, kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddu, wadda gwargwadon wannan yinin kwatankwacin shekara 1000 ne a bisa ƙidayar da ku kuke yau da kullum. Zalika, wannan da ke da wannan halittar wadda ke juya waɗannan al'amura, alimul ghaibi, shine masanin abin da ke ɓoye, wa shahadati, kuma shine masanin abin da ke bayyane, wa huwa al-azizul Hakim, al-azizur rahim, kuma shine al-aziz mabuwayi, ar-rahim, sannan kuma mai jin kai. Wannan aya tana ɗaya daga cikin dalilai wadda malamai suka tabbatar da cewa Ubangiji ta'ala ya siffanta kansa cewa ya yi istiwa'i a sama. Dan ya ce Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh, sannan ya daidaita akan al'arshi. Wannan kalmar daidaituwa akan al'arshi an samu jayayya tsakankanin al'umma akan ta. Wasu suna ganin idan ka ɗauke shi a haka kamar ka yi ma Allah wuri, ka yi masa mazauni, ka yi masa inda za a iya ganin shi, shi kuma Allah yana nan ko ina, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Irin wannan ayoyin guda 7 ne a cikin Alkur'ani. Wannan ɗaya ne daga cikinsu, kusan ita ce ta 6. Akwai ta farko cikin suratul A'raf. Ubangiji ta'ala ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi yughshi al-layla an-nahara, zuwa ƙarshen aya. Aya ta biyu cikin suratu Yunus, shi ma inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi yudabbiru al-amr ma min shafi'in illa min ba'di idni. Sannan sai aya ta 3 cikin suratul Ra'd. Ubangiji ta'ala ya ce Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al-arshi wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara. Wannan suratul Ra'd. Sai suratul Taha, Ar-Rahmanu 'ala al-arshi tawa, shi ma Ubangiji ta'ala ya tabbatar da daidaiton shi akan al-arshi. Sai suratul Furqan, ita ce ta 5. Nan ma Allah madaukakin sarki ya ce wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamutu wa sabbih bihamdi wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-arshi ar-rahman fas'al bihi khabira. Sannan sai wannan ayar da muke cikinta, Allahu alladhi Khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin thumma stawa 'ala al-arshi ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi afala tatadhakkarun. Daga shi sai kuma ayar da ke cikin suratul Hadid. Bangiji ta'ala ya ce huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Waɗannan su ne jerin ayoyi guda bakwai. Imamu Shinqiti rahimahullah ya ce kai daga jin wannan ayoyin kai ka tabbatar da cewa Allah na sama, kuma ba inda zaka kai shi ya dace da shi in ba sama ba. Yace domin dukkanin ayoyin sai da Allah ya yi musu garkuwa a gaba da baya, ya kawo wasu sifofinsa kafin ya kawo istiwa'i, sannan a gaba kuma ya sake kawo wasu sifofin. Cewa ya inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati, Ubangijinku shine Allah wannan da ya halicci sammai. Ka yadda da wannan? Wal ard, ya halicci ƙasa. Ka yadda da wannan? Fi sittati ayyamin. Ka yadda da wannan? Thumma stawa ala al-arshi ne kuma ba za ka yadda da shi ba? Yace yaya za a yi ya ɗauko daga farko kuma ka yadda, sannan ka zo tsakiya kuma ka ce ba za ka yadda ba. Yughshi laylan nahara yatlubuhu hasisa wash-shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu wal amr. Haka ya kawo cikin suratul A'raf, haka a cikin suratul Yunus nan ma sai da ya ce inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin, sannan ya ce summa stawa ala al-arshi, kuma bai tsaya nan ba sai ya ce yudabbiru al-amra, yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di idhni zalikum Allahu rabbukum fa'buduhu. Waɗannan ayoyin har ya zuwa inna fi ikhtilafil layli wan nahar wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ardi la ayatin liqaumin yattaqun, duka sifofi ne na Allah maɗaukaki. Gaba da bayan istiwa'in an kawo sifofinsa ne. Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin sifa ce na Allah maɗaukaki. Sannan ya ce summa stawa alal arshi, bai tsaya nan ba ya ce wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri ila ajalin musamma li ajalin musamma, sai ya ce yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun wa huwa alladhi madda al-arda wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara. Wannan duka yana ɗaya daga cikin dalilan da ke nuna cewa Allah mai cikar kudura ne. In zaka yadda shi yayi ƙasa, shi yayi sama, shi yake juya al'amura, shi ya halicci rana, ya halicci wata, ya hore su wa dan adam, to kuma ya ce ya daidaita al'arshi, sai ka ce baka yadda ba, har zaka iya kawo masa wata fasara? Duk inda Allah ya kawo sai ka samu ya gwama shi da wasu sifofin na daban. Da ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, sai ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, duk ka yadda da wannan. Wa ma bainahuma wa ma tahta thara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Duka waɗannan sifofin ka yadda da su na ilimi. To amma ka ce istiwa'i dai baka yadda da shi ba, zaka masa tawili. Sukan yi ƙoƙari su yi ma istiwa'in nan tawili, sai su ƙara lamun su ce wai istaula ake nufi. To waye yake nufin istaula? Shi Allah da ya saukar yake nufin istaula? Ko ku da kuka gano cewa istaula yake nufi, kuma ya kasa faɗin istaulan ya ce istawa. Lafazin istaula bi ma'ana qahara, wato ya rinjaya, Allah ya rinjayi al'arshi, shine wai fasarar da suke. To kuma wannan duk kalace kalace ne wadda ma anzalallahu biha min sultan. Shi yasa Ibnu Qayyim al-Jawziyya cikin nuniya nashi sai ya kamanta su da Yahudawa, ya ce duk mutumin da ke da'awar irin wannan to yana da kwatankwaci da yadda Yahudu suke. Yahudawa ne suka zo shiga cikin Baitul Maqdis, Allah ya ba su ka'ida, wa iz qulna dkhulu hadhihi alqarya fakulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulul baba sujjadan wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. Da suka zo madadin su ce hitta sai suka ce hinta, suka ƙara nunun akai. Madadin hitta ya ɗauki ma'anar Allah ya fe mana zunubanmu, sai suka ce hinta, alkama dai, alkama dai, alkama dai. Sai Ibnu Qayyim ya ce nunul Yahudi wala mil juhami huma fi wahyi rabbil alamin za'idatani. Umira al yahudu bi an yaqulu hittatun faqalu hintatun lihawali wa kadhalika al jahmi hina qila lahu istawa fazada al harfa lil nuqsan. Yace dukkanin su iri ne, da nunun din da suka kara a can na Yahudu da lamun din da jahamawa suka kara a cikin wannan sunar na istawa bai da bambanci. Wancan sun ƙara nunu, kuma kun ƙara lamu. An ce ma Yahudawa ku ce hitta, sai suka ce hinta. Shi ma jahami aka ce masa ya ce Istawa sai ya ce istaula. Me bambancin su? Ya samu ƙari kenan shi ma ko? So lafazin istawa yana zuwa da ma'anoni kamar guda shida a cikin Alkur'ani, kamar yadda Abdurrahman ibn al-Jawzi ya kawo cikin Nuzha nashi, Nuzhatul A'yun an-Nawazir fi ilmi al-wujuhi wan nazair, wadda littafi ne da ya shahara gurin malamai cewa wato al-wujuh wan nazair na Ibn al-Jawzi. A ciki yake cewa istiwa ta zo a cikin Alkur'ani da ma'anoni mabambanta guda shida. Ma'ana ta farko ta zo da ma'anan alqasdu. Kafin ya yi maganar ma'anar sai da ya ce kuma kala biyu ce, akwai tamma sannan akwai naƙisa. Tamma ba ta buƙatar wani sila, naƙisa kuma la tatimmu illa bi silatin, ba ta cika sai an haɗa ta da wani harafi. Sai ya fara ba da misali akan guda shidan da ke ciki. Ya ce idan ta zo tamma to kamila kenan, cikakkiya ce, kuma abin da take ifada shine kuwa, shine ashudda. Ubangiji ta'ala ya ce walamma balaga ma'ahu walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da ya kai ashuddahu, ya kai balagarsa, ya kai ƙarfi, wastawa ai wa kamula, ya cika cikakken mutum, atainahu hukman, muka bashi annabta a lokacin, wa ilman, muka bashi manzanci, wa kazalika najzil muhsinin, haka muke sakan kama waɗanda suke kyautatawa. Kaga kalmar istiwa ta zo amma babu ila ko ala a gabanta. To akwai kuma lokacin da za ta zo da ila a gaba. Summa stawa ila sama wa hiya dukhan faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karha qalata ataina ta'iin. Yace wannan kuma yana nufin qasdu ne, yana nufin nufata, al'amal, mutum ya nufaci abu, qasada fulanun kaza, to sai a ce istawa ila kaza. Da haka da Allah ya ba da labarin yadda ya halicci ƙasa sai ya ce sun mastawa ila sama, sannan ya nufaci kuma sama, wa hiya dukhan, a lokacin tana hayakinta. Faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karha qalata ataina ta'iin. Sannan wani lokaci lafazin istiwa a cikin Alqur'ani tana zuwa da ma'anan al-istiqrar, wato tabbata, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya kawo cikin wato kissar Annabi Nuhu, wastawat alal judi, ay istaqarrat alal judi, yana nufin tabbatan al'amari akan wani wuri na musamman. Sannan yana daga cikin abin da ke tabbatar da ma'ana na ainihin al-istiwa, wato shine at-tashabu. Qur'ani yana zuwa da kalmar istiwa'i a matsayin tashabuhi, wato kamar kamanceceniya. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Qul hal tastawi al-a'ma wal basir am hal tastawi adh-dhulumat wan nur? Mun fahimci wannan. Wannan istiwa'i ne da ke nufin wato daidaito. Shin wannan zai daidai da wannan? Zai daidai da wannan? Wannan zai daidai da wannan? Wa ma yastawi al-a'ma wal basir wala dhulumat wala nur wala dhillu wala al-harur wa ma yastawi al-ahya wala al-amwat. Saboda haka wannan istiwa'i ne a fiskar tashabuhi. Sannan istiwa'i na zuwa da ma'anan uluwi. Wannan shine wanda ya fito a cikin surorin da suka yi magana akan sifar Allah na daidaiton shi akan abin. Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka uluwul makan da uluwul zati. Da haka istawa alal arshi, ya ɗaukaka ya daidaita akan al'arshi, ya ɗaukaka ɗaukaka na zatinsa, ya kuma ɗaukaka ɗaukaka na gurin da yake, don a sama yake, kuma babu wani abu samansa. Don haka duk halittu suna ƙasan Allah, ba wata halitta ko ƙwaya ɗaya da ke samansa. Wannan uluwi ne nashi. Sannan kuma babu halittar da ta kai shi, shi ma kuma uluwi ne na zati. Da haka waɗannan uluwin guda biyu kalmar istiwa'in nan ta haɗa su. Sun mastawa alal arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi. Waɗannan dukkaninsu dalilai ne wanda suke tabbatar da a ƙa'ida ta malaman sunna cewa Allah Maɗaukakin sarki yana sama. Kuma idan ka cire Allah a sama, ina za ka kai shi? Ka fahimci wannan da kyau. Shi ne da kansa ya ce yana sama, sai kai kace ba a sama yake ba. To kai kuma da wace hujja kenan? Lokacin da za ka yi addu'a ya kake yi? Daga hannu kake yi. Don me? Wanda kake roƙa a sama yake. Ka sunkuyar da kai mana.
Amma la'akari da ka san a sama yake zaka daga. Idan zaka yi rantsuwa da daga hannu, ba haka ake ba? A daga yatsa, me ake nunawa? Sama. Don me? Allah da ke sama. Wata rana wata baiwa me ita ya kawo karanta gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi ya aika aka kira ta. Sai ya tambaye ta cewa ina Allah yake? Sai ta ce yana sama. Sai ya dubi mai baiwar ya ce ka yanta ta, mumina ce. Kuma wanda ke inkarin cewa Allah na sama fa yana karanta wannan hadisin. Allah na sama. Idan ka ce yana sama ai baka masa gariya ba, tunda shi ya faɗa ko? Alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Yadda daidaita kan al'arshi shikenan ka bar shi haka. Kuma ka ja bakin ka kai shiru. Duk wani tawili da duk wani ƙoƙari da wani kuskurima da zaka yi wai ka cire Allah daga wannan daidaiton, to kawai kana shishigi ne akan ilimin da ya fi ƙarfinka. Sannan abu na gaba, ba a suranta yadda Allah yake, ba a kamanta shi a ƙwaƙwalwa, ba a misalta shi da wani. Akwai sarakuna da kake gani akan karagar mulki, baka cewa kamar yadda sarki wane ya zauna shi ma haka Allah ya zauna. Allah baya tamsilin shi, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ba a masala shi, sannan ba a kuma kwatanta shi da wani, sannan ba a suranta abun ko da a rai ka suranta wai ga yadda abun yake, yadda ya faɗa kawai ka bar masa kayan shi haka. Haka ake buƙatar kawai kai imani, tunda dai ba wani aiki ba ne, imanin kawai ake so kai to kai. Mun fahimci wannan. Da haka Allah madaukakin sarki yake cewa yudabbiru al'amr, shi ke juya al'amura minas sama'i ila al-ardi, daga sama zuwa ƙasa, thumma ya'ruju ilai, sannan ya hauhawa ya koma zuwa gare shi, fi yawmin kana miqdaruhu alf sanati, a cikin wani yini wadda kwatankwacin sa wato kwatankwacin shekara 1000. Malamai sun tattauna dangane da wannan tadbirin yudabbiru al'amra, shi ke juya al'amura. Wani al'amarin? Abdullahi bin Abbasin ya ce alqada wal qadar, wato al'amura na hukunci wadda Ubangiji ta'ala ya akan bayansa ko abin da ya kaddara musu, abin da ya kaddara mahalittu daga sama ana taho da shi ƙasa, ɗan saƙon ya koma ne a cikin yini ɗaya wadda kwatankwacin tazarar kwatankwacin shekara 1000. Shekara 1000. Da wannan dalilin malamai suka ce to tunda Allah ya faɗa cikin suratul Hajj, wa inna yawman inda rabbik ka alfi sanatin mimma ta'uddun, yini ɗaya wurin Allah kamar shekara 1000 ne da ku kuke lissafi. To da ya ce ya halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu cikin kwanaki 6, ba yana nufin kwanakin duniya ba ne ba, yana nufin kwanaki irin yadda yake a gurin shi. Kwanaki yadda yake a gurin shi kuma shine shekaru 6000 kenan. Mun fahimci wannan. Haka Imamu Dhahhak, haka Abdullahi ibn Abbasin suka kaddara. To amma daga cikin su akwai daga cikin malamai wanda su suke ganin kamar wannan juya al'amura yana iya faruwa a cikin shekara 1000, amma halittan sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu cikin kwana 6, suka ce cikin kwanaki 6 da ku kuka sani. Domin a wancan maganan na batun halittan sama da ƙasa Allah bai kawo wato mimma ta'uddun ba, cewa ya Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin thumma stawa 'ala al-arshi ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi afala tatadhakkaru. Bai kawo cewa mimma ta'uddun ba. To amma da ya ce yudabbiru al-amra min as-sama ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu, sai ce alf sanatin mimma ta'uddun. Da haka tadbirul umur, kawo su daga sama zuwa ƙasa sannan a koma shekara 1000. To idan ka dubi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bayanin tazarar da ke tsakanin sama da ƙasa, hadisin mi'raji ya ce tsakanin doron ƙasa zuwa katokare sama tafiyan shekara 500 ne. Sannan kaurin saman kafin ka huda ta ka hau doronta can shi ma tafiyan shekara 500. Sannan tazarar da ke tsakaninta da sama ta biyu shi ma tafiyan shekara 500. So idan ka ɗauka daga wannan saman a ce an sauko ƙasa an sake komawa, shekara nawa kenan? Eh?
Shekara 1000 kenan. Haka malamai suka ce safarar mala'ika Jibrilu ne, tunda an ɗauko Alƙur'ani tun daga Lauhil Mahfuz an kawo shi Baitul Izza a nan sama ta ɗaya. Da Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, a cikin daren Lailatul Qadr aka kawo shi wannan guri. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, a ranar da aka kawo shi wannan dare wannan wuri, to daga nan ne ake safararsa zuwa ga annabi a cikin shekaru 23. Mala'ika ya ɗauko wani yanki ya kawo, wani lokaci ya kawo kalma, wani lokaci ya kawo sura duka, wani lokaci ya ɗauko wasu ayoyi ya kawo, gurgurdan yadda Ubangiji ta Allah ya bashi umarni. To safarar mala'ika Jibrilu a tsakanin sama ta ɗaya ne zuwa ƙasa, ta nan yake kawo. To sai suke cewa al'amru yana nufin wahayi ne, yudabbiru al'amr, wato shi Allah shi ke jujjuya al'amura ta hanyar turo wahayi. Ina fata mun fahimci wannan. Minas sama, daga sama, ila al-ardi, zuwa ƙasa, summa ya'ruju ilayhi, sannan mala'ikan ya tashi ya koma kuma zuwa ga can, fi yaumin, cikin yini ɗaya, kana miqdaruhu alf sanatin, wadda kwatankwacin shi ya kai tafiyan shekara 1000. Mimma ta'uddun, ay mimma tuhsibun, gwargwadon yadda ku kuke kidayawa. Wannan kidaya na 24 hours, to sai ka yi shi dubu, wato tsawon shekara 1000, to shine kwatankwacin kwana ɗaya kenan. Kaga wato abin ya wuce yadda ɗan adam ma ke iya sarrafawa. Wannan na nuna maka girman Allah da matsayinsa. To wannan wanda ke da wannan ya za ka yi da shi? Amma saboda tsabar ta'addanci za ka samu mutum yana alfahari, yana ganin ma ko Allah ma bai isa ya masa. Ya kamata mutumin da ya san halittun Allah ya gane cewa Allah da ya yi waɗannan mai ƙarfi ne, mai iko ne a kansa, to ya kamata ya kiyaye. Ya kamata lallai ɗan adam ya zama da yana da taka tsantsan gaya. Allah ya sa mu dace. Zalika alimul ghaibi wash shahada. Wannan fa wanda yayi wannan halittan shine masanin gaibi, wato abin da ya boyu. Gaibi malamai suna cewa labarin da ya riga ya wuce ba a yi da kai ba, yana iya zama gaibi a gare ka. Yanzu misali tarihin su annabi Adam, su annabi Musa, su annabi Hud, gaibu ne aka bamu, wanda da ba a gaya mana su ba, ba yadda za a yi musun su. Sana akwai gaibin da zaka rayu da shi. Sau da yawa wani lokaci abin da ya boyu a gare ka baka iya ganin shi, abin da labarinsa bai iso maka ba ko ka rayu a zamaninsa ba lalle ba ne ka san shi. To sannan akwai abin da ka sa a gaba, kabari, hisabi, sirati, wuta ko aljanna, tashin kiyamar ita kanta, dukkan su wasu abubuwa ne wanda ke ka ji su ne ka yi imani da su amma ba su faru da kai ba, ballantana ka iya shaidarwa. Kana da yaƙinin da za su faru, babu kuma wanda ya shiga ta faru da shi ya dawo ya zo ya baka labarin eh shi ya gani. Duk da labari ne gaibi ne. Allazina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum. Sifar farko da Ubangiji ta'ala ya fara faɗi kenan cikin suratul Baqara. Da haka shi Allah shine alimul ghaibi, shi kadai ne masanin gaibi. Ko da wani malami yana ƙoƙarin cewa ai annabi ya san gaibi, to kawai shishigi ne da karambani. Annabi baya sanin gaibi sai abin da Allah ya sanar da shi. Domin abin da ake nufi da gaibi shine kafin abu ya faru ya zama kana da masaniyan shi 100%. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi zai tafi wani gari, baya sanin me zai tarar a garin sai ya ji. Mafahimci wannan da kyau. Da wannan dalilin ne yasa wani lokaci sai ya fita yaki sai a yi nasara akan shi. Mun fahimci wannan? Inda ya san tun farko da ma za a yi nasara kan shi zai fita? Ba zai fita ba. Shi yasa Allah ma ya hakaito ya ce ka gaya musu law kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair wa ma masani su. Inda na san gaibi to da alkhairi kadai zai same ni, ba yadda za a yi cutar ta same ni. To amma da kansa zai je wani guri a samu matsala, a je Uhudu a samu matsala, a zubar masa da jini, a karya masa haƙori. Haka kawai yana sane zai je? Bai sani ba. Sai da ya je Ubangiji ta'ala ya canza lamari, kuma Allah ya kawo masa dalili. Yace laqad sadaqakum Allahu wa'adahu istahussunahum bi'idni hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum. Wannan inda ya san haka za ta faru har a canza al'amarin har nasu yi rinjayi akan su, ai ba zai je. Babu wanda ya san gaibi sai Allah. Shi yasa Allah ya ce kul, ga gaya musu, la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ba wanda ya sani cikin halittun sama ko ƙasa, ba wanda ya san gaibi sai Allah. Shine alimul ghaibi wash shahadati al-azizur rahim. Sannan shi mabuwayi ne wanda babu abin da ke gagararsa.
Ar-Rahim, sannan kuma mai jin kai ne, mai tausayi ne. Wato lokacin da kaga Allah ya ƙyale wani yayi ta'addanci kuma Allah ya ƙyale shi, ba wai dan ya gagare shi ba ne, domin shi al-azizu ne, ba wanda ke iya rinjayarsa, shi Allah ɗaya kenan. Sannan na biyu, ar-rahimu ne, yana da tausayi, yana da rangwame. Rangwamin sa ne kawai ta tabbata akan wannan bawan ya ƙyale shi, amma da yayi shi ne kama shi da ya kama shi. Allah ya tsare mu. Na'am.
الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Allazi ahsana kulla shay'in khalaqa. Shi Allah shine wanda ya kyautata halittan kowace abu, kowane irin abu Allah ne ya kyautata halittarsa. Lafazin ahsana ai atqana, shi ya kyautata halittan kowane abu. Duk abin da yake Allah ne ya halicce shi, da ka gani zaka samu akwai kwalliya a cikinsa. Ahsana kulla shay'in khalaqahu. Lafazin khalaqahu, wato lamun ɗin nan a sa masa fataha, haka wasu daga cikin malamai suka karanta, kamar su al-Imam Ibn Kasir, wato su Asim kai, afwan, su Nafi, su Asim da su Hamza, su Kisa'i, haka suka ainihin wato karanta shi khalaqa. Amma sauran qurra suna karanta shi da khalqa, lamun din sai su sa masa sukun. Wannan su Ibn Kasir, su Abu Amr, su Abdullah ibn Amir al-Yahsabi ash-Shami, haka suke karanta shi. Ahsana bi ma'ana atqana kulla shay'in khalaqahu, ahsana khalqa kulla shay'in shine ma'anarsa. Taqdimi ne kawai da ta'khiri. Ya kyautata halittar dukkanin wani abu. Wa ba da khalqal insani min tin, sannan ya farar da halittar dan adam min tin, daga ƙasa, daga yumbu, tabo. Thumma ja'ala naslahu, sannan ya sanya wannan tsatson wannan halittar min sulalatin min ma'in mahin, daga ainihin wato tsatson iyayensu, min ma'in, na wani ruwa, mahinin, wanda yake wato la khatara la, bai da wata kima, bai da wata daraja, wato gudan mani kenan. Dan gudan mani a kallo haka ba wanda ke darajar tashi, ba wanda ke ɗaukar shi da kima. Hasali in ya taba jikinka ma ƙoƙari kake ka share, gani kake kazanta ya same ka. To da wannan halittar ne aka halicci dan adam. Idan ya san wannan asalin, kaga ba zai takama ba, ba zai yi tinkaho ba, ba zai nuna cewa shi wani ba ne. Allah ya ce thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin thumma sawwahu, sannan Allah ya daidaita shi bayan yana gudan mani. Wa nafakha fihi min ruhihi, sannan ya busa masa daga ruhinsa. Malamai suka ce summa sawwahu nan damirin yana koma zuwa ga Annabi Adam ne alaihi salatu wasalam, saboda shi aka fara magana. Wa ba da khalqal insani min tin wa nafakha fihi min ruhihi, sannan Allah ya busa masa ruhinsa. Wa ja'ala lakum as-sam'a, sai ya dawo bayani kuma zuwa ga ainihin zuriyar Annabi Adam, ya ce sai ya sanya muku ji, wal absara, da gannai, wal af'ida, kuma ya sanya muku zukata da kuke tuntuntuni da su. Amma qalilan ma tashkurun, kaɗan ne ƙwarai daga cikin ku suke iya gode irin wannan ni'imar. Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun, ka zauna kawai ko a madubi ka kalli kanka, wannan kada ya isa ya sa ka ji tsoron Allah. Ka dubi yadda Allah ya gina halittarka, ka dubi wannan aikin, ka kaddara a ce wata hukuma ce za ta ba da wani kuɗi a gina wannan, ai wannan ginin ba zai ginu ba. Shi yasa Ubangiji ta'ala ke kaddara ran ɗan adam, ya ɗauki dukkanin matakai na kare rayuwar ɗan adam, bai yadda ba a kashe shi ko a zubar da jinin shi haka kawai ba. Ba a kai ga kashe mumini wato sai in ya bar imanin gaba ɗaya, ya yi ridda. To a wannan lokaci ya ja daga ne tsakanin shi da Allah, ya nuna ba ruwan shi da Allah. To sai Ubangiji ta'ala ya halatta cewa a zubar da jinin shi. Dan hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu damu imri'in muslim illa bi ihda thalath. Da haka ba a yadda a musulunci a zubar da jini.
Shi yasa muke kalubalantan irin wannan zubar da jinin da ake yi. Wallahi muna cewa ba musulunci ba ne, ba musulunci ba ne, da sisa ce aka kullo aka zo aka shigo da shi dan a wato bakanta musulunci a duniya, kuma ba a nan kasan ba kadai, har a sauran ƙasashen musulunci. Da haka mu ci gaba da addu'a, mu koma ga Allah, mu roki Allah madaukakin sarki ya yi mana. Amma lallai in ka kalli halittan dan adam ya kamata ya tsaya ya yi ma Allah godiya. Mu kula da wannan da kyau. Tinkiyar gidanka ba zaɓinta ba ne aka yi ta haka. Kazar gidanka ba zaɓinta ba ne aka yi ta haka. Kai ba kuma ba zaɓinka ba ne aka yi ka haka. Zaɓin Allah ne haka ya ga dama ya yi ka, ya ga dama ya yi tinkiyar gidanka kuma ya halatta maka ita. Allah ya ce falyanzur al-insanu ila ta'am anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا سيتي متاعا لكم ولأنعامكم. To su ma al'an'am din Allah ya ce wa inna lakum fil an'ami la ibra nusqikum mimma fi butuniha wa lakum fiha manafi'u kathira wa minha ta'kulun. Gaba ɗaya ma naku ne. Duk Allah subhanahu wataala ya halatta ma dan adam, kuma ba zaɓin ka ba, wato kai tunani kawai zaka iya ma Allah godiya. To amma Allah ya ce qalilan ma tashkurun, kaɗan ne ƙwarai cikin mutane suke iya ma Allah godiya akan irin wannan nema. Allah ka sa mu cikin kaɗan. Na'am.
وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون.
Wa qalu, Ubangiji ta'ala ya ce suna cewa a idza dalalna fil ard, shin yanzu mu ma mutu mu bace a cikin ƙasa, wato mu diddige kasusuwan mu ya watsi ya bi ƙasa ya ainihin washe fil ardi a cikin ƙasa, a inna lafi khalqin jadid, kuma mu din ne wai za a sake samar da mu sabon halitta. Kaga suna inkari, suna ganin ba zai yiwu ba. Wasu wurin suna cewa tilka raja'un ba'id, wannan abu ne wanda kwata-kwata ba zai yiwu ba. Allah ya ce bal hum bi liqa'i rabbihim kafirun, ba komai suke ba face kawai suna ƙaryata haɗuwarsu da Ubangiji, gani suke kamar wa za su haɗu da shi ba, shi yasa suke sheki ayyusu. Allah ya tsare mu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure muna fata Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد